Allah cikin su, ko ba haka ba? Amma muna bincike daga Abuja, an bani doka in je gurin kama su.
Na'am.
Kuna jina? Kar ku fata wannan abu. Kuna jina?
Insha Allah.
Allah ce kar karama. Ko ba haka?
Wannan gaskiya ne.
Da Allah ku bani, ku yi mun, ku bani adike yi maku aiki, wannan aiki.
Insha Allah rabbi za mu baka goyon baya 100 bisa 100.
Ana na ja tashi wannan abu. Da kun lalace wannan case. Da Allah ku ya da Allah.
In Allah da a sanar a masallatai duka insha Allah rabbi. Da a sanar, da a kwanta da hankalin talakawa insha Allah.
In kun je kun yi wani abu kuma ba za ku bani hanyar yi wani
An bata abin kenan. Insha Allah ba za mu
Wallahi tallahi sun billahi lazilawa mun kama 22 yau, mun kai su Lagos. Amin a Jos. An bani da doka da ke Abuja tun jiya da dare. In ba ni ba dukkan su ba su mutu.
Alhamdulillah.
In ba mun tashi daga Mangu mun je gurin ne na kawo gawan din da ke Mangu zuwa ƙarfe 1 jiya da dare.
Allah ya saka.
A cikin 28 in ba je mun je gurin da wuri ba da ya fi wannan asara.
Lallai kuwa.
To in na yi maku wannan aiki ya kamata ku kyauta mun.
Insha Allah rabbi Allah.
Da Allah.
In Allah ya daka sami masu goyon bayan wannan al'amari insha Allah.
In ba ni da na je daga wuri jiya, wallahi a wannan asara da ya fi wannan.
Lallai kuwa.
In ku ji labari haka ne ya faru.
Shikenan.
Ni ne na kawo dukansu zuwa hospital.
To mun gode.
Youth leader na garin shi ma ya ba da goyon baya. Shi ne ya kawo nurse a cikin kan military, mun ba su treatment kafin mu kawo su nan. Wannan abu ma za ku je ku bincike a kowanne suna da rai nan, za ku gaya in ba sojoji ba da wannan ya
Da shauran ma shauran da suka
Lallai kuwa.
To da Allah ku bani, ku ba mu haɗin kai mu yi wannan abu.
Insha Allah rabbi za ka samu haɗin kai 100% in Allah ya so.
Insha Allah, Allah na ku bani wannan amana zan mu yi maka.
Insha Allah rabbi mun baka amana ranka shaɗe in Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, mu musulmi muna da tarbiyya, muna kuma sani ya kamata. Sai dai wasu lokacin haƙurinmu da kuma lusarancinmu yakan ba da matakin, ko mu ce yawan haƙurinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya san haƙuri yana da mahimmanci. Sanin haƙurin yana da mahimmanci ne, amma tare da haka ya ce, man i'tada alaikum fa'tadu bi mithli ma i'tada alaikum. Duk mutumin da ya muku ta'addanci, Allah ce ku rama daidai da yadda ya muku. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ba laifi ba ne idan an maka abu karama, inna masabilu alal ladhina yazlimuna nas. Ai abin zargi yana kan wanda su suka fara yin zalunci. Duk wayannan maganganun da jami'an tsaro suke yi, ina ɗaukan sa ne kawai wani magana ne kawai wanda kawai dai suna yi don su kwantar da mutane da hankali ne, amma akwai abin da Bahaushe ke cewa kawai a dai sha'ani an cuci na ƙauye. Mun san a cikin jami'an tsaro akwai masu ƙoƙarin ganin sun yi abin da ya dace, yanayin ƙasar tamu ne da kuma yanayin dokokin ƙasar yasa ake burus ko kuma ko in kula kan wasu abubuwa da ya kamata a ce an kula da su don ganin kar su sake maimaituwa. Wannan abin da ya faru ba shi ne farau ba, an yi ba to ɗaya ba, an yi ba sau biyu ba, an yi ba sau uku ba. Amma duka babu matakin da aka ɗauka. To kuma me za a sake gaya mana wanda mu za mu iya yarda da shi cewa muna da aminci da wayannan mutanen? An samu lokacin da aka tare 'yan ɗarikar Tijjaniya sun dawo Maulidi, aka tare su aka kashe su. Ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, matafiya ake kashewa. Wanda suka yi musu laifi a daban da wanda suke rigima da su a cikin gari daban, amma ƙin addini ya sa duk wani musulmi a Najeriya bai tsira a hanyar Jos ba. Zan faɗi wata magana daga ƙarshe. Abu na biyu, haka aka tare Janar Alkali wanda musulmi ne, aka kashe shi a hanyar Jos, wanda har yau babu result tun lokacin mulkin Jonathan. Babu result game da kisan wannan ba Allah. An yi abubuwan nan ya fi so a ƙirga, yanzu ga wanda ya zo ya sake faruwa. Amma ana gaya mana cewa a yi haƙuri, an turo za a ɗauki mataki. Ina matakin? Haka aka yi wannan na Ido ɗin nan. Har yau issue ɗin Ido ya sha ruwa, Saboda mu lusurai ne, ba wanda ya ci gaba da bibiyar lamura, sai ɗaukan mataki, sai ɗaukan abubuwa a social media da ba su da amfani, sai tattauna matsalolin da ba shi zai amfane mu ba. Amma sha'anin jinin 'yan uwanmu, wannan abin watakila wa'inda aka kashe su ma suna daga cikin wa'inda lokacin da aka yi ma wasu suka yi burus su ma. To mu ma haka muka yi burus da na wasu, haka abin zai zo kanka. Wayannan mutanen fa su suke cewa musulmi 'yan ta'adda. To ina so in tabbatar wa wannan soja cewa mutanen nan ba su saduda ba, kuma ba sa da sun sanin abin da suka aikata. Kuma muna so a cikin bincikensa ya hada da binciken wani mutum da ake cewa na yi postin hotonsa a shafinmu, mun saka an yi posting kuma an yi sharing. Mutanenmu sun yi ƙoƙari ta fuskan wannan sharing ɗin, saboda yanzu muna sha'ani na media, mu yi amfani da media domin ganin mun kawo ƙarshen ta'addanci da cin zarafi da ake mana. Manzala da kansa yana faɗa cikin hadisi yana cewa ba a cizo mumini sau biyu a rami ɗaya. Saboda haka hanyar Jos shi ma yanzu ya zama sirari. Me bambancin wayannan da 'yan bindiga da suke kashe mutane a gari? Me bambancin da 'yan kidnappers? Ba su da bambanci. Kuma wayannan mutanen za a ce ba san su ba. Misali, inda gaske ake so a magance wannan matsala, ai za a iya. Me yasa na ce za a iya? El-Rufa'i lokacin da yake gwamna, saboda wannan matsala yana faruwa ne da Kaduna da Jos, amma har tun da El-Rufa'i ya hau mulki har yau bai ƙara faruwa a Kaduna ba. Saboda a Kaduna ne idan ana rikici ko bai ta kara ya karya ba, za su tara mutane a Sabon Tasha su kashe, su tara mutane a garin Gora, a Gwanin Gora su kashe. Yanzu akwai guraren da in ka shiga Kaduna ana nuna maka cewa in ana rikicin addini kaka bauta wajen. Amma El-Rufai tun da ya je ja kunnen su ya ce in suka ƙara zai iya tada garin baki ɗaya. To wannan shine shugabanci. Ya ce kuma zai aikata, kuma ba magana yake ta politics statement ba, yana magana ne ta hakikanin cewa zai aikata. Ya tara sarakunan gane ya ce aka ƙara sai na tada garin. Har yau bai kamata har Uba Sani ya hau mulki ba sake ba, in banda issue na banditry wanda shi ma yanzu ana samun saukin sa. To saboda haka wannan abin da yake faruwa a Jos ba mu yadda cewa da gaske kuna so ku magance shi ba, saboda an yi ba sau ɗaya ba, an yi ba sau biyu ba. Ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba sai mun ga kun ɗauki action, kowa ya gani da idonsa cewa an ɗauki action kuma an ɗauki matakin da ya dace. Amma me mutumin da ya zo wuciya yi ke maka? Kuma gashi nan wannan, gashi nan, ku je ka duba ka haɗa wannan kai including cikin wannan naka da zaka yi investigation da zaka yi game da wanda suka yi wannan. Akwai wani mutum ana ce mishi Kefas Gayan, menene sunan ne ma, Gampam, Gampan ne ko Jampan ne ma, ga dai shi nan dai sunan da ga nan da ya rubuta dai, gashi nan za ku iya ganin hoton. Ga ya abin da ya faɗa. Ya yi rubutun, duk da ya ji ya gogoge rubutun da ya ga ana ta sharing, ya gogoge rubutun, amma mutanen mu sun yi screenshot saboda evidence. Ya faɗa ya ce, "I am happy we are now defending ourselves." Sai ce this should never, menene, this should never stop. A cikin shafin sa ya wannan, amma in kuka duba shafin ya goge yanzu saboda ya ji ana neman sa. Abu na biyu, sai ya sake yin posting ya ce, "Good job my Mangu people." Wato madalla da abin da mutanen Mangu suka yi wa musulmi, madalla da abin da mutanen Mangu suka yi wa musulmi. To yanzu kun ce an je Abu, an turo ka da Abuja ka zo ka ɗauki mataki. Shin wannan daga wannan matakin da kuke so ku ɗauka cewa ba zai sake maimaituwa ba, ko za ku nuna mana waɗanda suka yi hukunta su mu tabbatar da, ko kuma waɗanda aka kashe za a biya diyan su, an biya diyan rayukan su? Duk abin da zai faru a Najeriya cewa za a ɗauki mataki ƙarya ne in ba a biya diyan waɗanda aka kashe ba, kuma in ba a kama waɗanda suka yi kisan an hukunta su a bainan jama'a kowa ya tabbatar da an hukunta su ba. Wannan magana ta gaskiya kenan. Abu na biyu, duk mutumin da yake bi hanyar Jos, to ka sani cewa baka da aminci, ka buƙaci, kana buƙatar self defense. Ku riƙa ɗaukan makamin da za ku ringa kare kanku wanda gwamnati ta ba da dama ku mallaka. Saboda tunda ba yau aka fara ba, gobe aka ba za kuma a daina ba, ba kuma su da niyan diya, kuma suna rubuta a shafuka shafukan suna goyon bayan wannan ta'addancin. Tare da haka kuma suke yada cewa musulmi yan ta'adda ne. Yanzu me wannan? Yanzu wani ku gaya min a tarihin Najeriya wani musulmi ne ya taɓa tare Kirista a mota saboda yana rikici da wasu mutanen gari ya kashe Kirista a mota? An sake yi wasu da sunan wannan na menene ko da ke wannan ta hanyar Yobe ne aka yi wannan. Wancan malam, wannan malamin nan da suka tare wani soja ya tare shi ya kashe shi, Kiristoci ne suka yi wannan, kuma sojojin ba musulmi ba ne. Har yau ba mu ji hukuncin da aka ɗauka ba kan wannan malami da aka kashe na Yobe. To shikenan mun dinga zama a haka kenan.
To saboda haka za mu fara yin fatawa wa mutanenmu su ringa ɗaukan makami in za su yi tafiya domin kare kansu. Kuma kowa ya da ba gwamnatin da ba ta yarda da self defense ba. Saboda in mutane ba za a iya kare rayukan mutane ba a wannan hanyar, kuma hakan na faruwa, ba jami'an tsaron da suke zaune a wajen, to ai ya wajaba ko mutum ya nemi daman kare kanshi, saboda Ubangiji ya ba mu dama, manzala ya ba mu dama mu kare kan. Ba za ka tsaya mutane suna kashe kan mata da maza, ba wanda ya sha. Mutane over 30 people wanda aka kashe, kuma ana gaya mana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, saboda ku kuma kuna wajen kuna zaune kun zama wawaye, ana magana har kuna wani kabbara, madadin ku insisting cewa lalle fa in ba a ɗauki mataki ba, tsakani ga Allah abin da zai biyo baya ba zai kyau ba. Ku insisting haka, amma kuna nuna cewa ba komai, kun yadda za a ɗauki matakin. Na baya an ɗauki matakin ne? Ba muna tunzura mutane ba ne, amma abin da zafi ba zai yiwu abubuwa na maimaituwa irin wa'annan abubuwan, bai kamata a ce ba ɗauki matakin da ya dace ba. Saboda haka wannan sako ne zuwa ga hukumomi su yi abin da ya dace. Ba mu ce kowa ya ɗauki doka a hannu ba, amma wajibi ne mutum ya nemi hanyar da zai kare kansa saboda gudun kar ta fara a kansa. Wannan shine sakonmu. Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta ma wanda suka rasu, wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.